Hukumar da ke kula da shirya bikin baje kolin kayan amfanin gona ta duniya ta nemi haɗin gwiwa da hukumar gidan rediyo da talabijin na Muhasa don gudanar da bikin a wannan Kano. Manajan daraktan hukumar, Alhaji Abdullahi Sani Salihi Marmara, ne ya bayyana haka yayin wata ziyara da ya ka gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Salihi Marmara ya sanar da cewa za a gudanar da bikin ne a nan Kano cikin watan Fabrairu, inda ya yi bayanin cewa gidan rediyo da talabijin na Muhasa na da gagarumar gudunmuwar da za su bayar wajen samun nasarar baje kolin.
Abu da kamar ba mu sani ba. So abu ne mai faɗi. So kamar yadda na faɗa, muna so za a yi shi a nan Kano. Kuma za a yi shi ne in partnership da Kano Chamber of Commerce, Mines, Industries and Agriculture, KACCIMA. A banda wannan, akwai kamfaninnika da kuma gwamnati, Ministry of Commerce and Industries, Ministry of Agriculture and Food Security, federal da state da sauransu haka, su kamar NADA, su KASCO, duka suna cikin wannan. So kuma akwai kamfaninnika daban-daban daban haka da sauransu dai, Agricultural Consultant Limited, Askas Integrated Services, da sunan dai da yawa ne gaskiya yawa. So da ma gidajen rediyo ne, misali already Jalla tana.
Da yake mai da jawabi, mukaddashin janar manaja na gidan rediyo da talabijin na Muhasa, Muhammad Awal Suleiman, ya ce Muhasa shirye take ta bada dukkanin gudunmuwar da take buƙata don samun nasarar baje kolin.
Ga abin da za mu iya yankewa ba. To amma idan Allah ya dawo da jiyan lafiya kuma kuka kawo a rubuce, dan duk wannan tattaunawa da muka yi, za mu sanar da ita GM da kuma mai gida. Amma kamar yadda na faɗa, zan kuma faɗa musu cewa ni na.